Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da
abubuwan da suke sa saurin kawowa yayin jima'i.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau za a yi bayani ne game da abubuwan da suke sa maza dandanan su kawo yayin jima'i. Domin yana saurin kawowa yayin jima'i, na farko shi kansa mutum baya jin daɗi sosai, sannan musamman ita kuma matar ana shiga haƙƙinta domin ba a biya mata buƙata. Domin gujewa ɗaukan alhakin mace da kai ma rashin samun naka biyan buƙatar, ya kamata ka lura da waɗannan abubuwan domin ka rage saurin kawowa yayin da kake jima'i da matarka. Abubuwan dai guda huɗu ne manya. Na farko akwai rashin gabatar da wasa. Rashin gabatar da wasa kafin yin jima'i yana matuƙar cutarwa, domin yin wannan wasan yana buɗe ƙofofin jini naka gabaki ɗaya. Buɗewar ƙofofin jini to shi ne yake ba da tabbacin mutum zai daɗe yana jima'i ba tare da ya kawo ba. Haka kuma ya kai mai sauraro ka sani cewa kafin miji ya sadu da iyalinsa, ya sani kafin miji ya sadu da iyalinsa yana da matuƙar amfani ta gurin jin daɗi, domin za ka ba wa dukkan ƙofofin jikinka dama su buɗe, haka kuma ita ma matar za ta samu farin ciki yayin da ake yin haka. Sai abu na biyu, rashin motsa jiki. Motsa jiki yana da matuƙar amfani ga maza, domin shi yake sa duk wani mataccen jini ya dinga fita ko kuma wani maiƙo ya dinga narkewa. To don haka yana da kyau ka dinga motsa jiki, alal aƙalla ko da a sati sau biyu ne ko sau ɗaya. Ko kullum da safe bayan ka tashi ka yi sallar asuba, ka tashi ka ɗan zazzagaya unguwa domin samun gamsuwa. Sai kuma na uku shine rashin samun hutu. Ko da yaushe kai ne aiki, da safe ka fita aiki, ka dawo aiki, ba za ka kwanta ba sai can dare, duk ka gaji. To wannan ne shi ma yake sawa da ka fara sai ka ji ka kawo saboda ba ka samun cikakken hutu. Sai kuma abu na huɗu shine ciwon sanyi da ciwon basir da ciwon suga da kuma sihiri da kuma shafar aljanu. Wannan duk suna sa mutum da ya fara ya kawo domin dai ya ɓata wa matar ko kuma saboda waɗannan dalilai da muka kawo baki ɗaya. Fatan Allah ya ba mu lafiya, marasa lafiya Allah ya ƙare su da lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.